Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Matan Arewa, wanda marubuciya Maimuna Tijjani Iyam ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda sai da ya sakar mana gajeren murmushi ya ce, "Na daɗe da shigowa, kawai hankalinki ya tafi kan waya ne shi yasa baki ji shigowata ba. Balle ki lura da ni." Kunya na ji, na dukar da kai ya riƙo ni na taimaka masa wajen ɓalle maɓallan hannu da wuyan rigarsa sannan na haɗa masa ruwan wanka ya shiga. Ya yi a gurguje ya shirya saboda har an fara kiran sallar magrib ya fita. Sallama ni ma nai na daɗe kan sallaya ina miƙa kokena ga maƙagin rayuwata. Mai ikon juya tsanani zuwa sauƙi, duhu zuwa bayyanannen haske. Ya juya lamuran rayuwata zuwa mafi zamantowa alkhairi a gare ni. A raunane na shafa addu'ar na zare hijabin kaina na fito na kama wa Maman Hanan wasu ayyukan kafin isha'i mun kammala abincin dare. Na ɗauro alwala zan shiga ɗaki sallamar wata maƙwabciyarmu suka dakatar da ni washe baki ta tana yi mini kirarin da ba ta gajiyawa da yin sa. Shiga goma, fita goma. Amarya mai tuwo. Amarya ba kya laifi ko da kuwa kin kwantar da ɗan gida kin yanka ta. Ta Malam Yusufu. Takaitaccen murmushi ne yaɗi da gaishe ta ta amsa tana nufar ɗakin Maman Hanan. Dan tun zuwan gidan babu garin Allahn da zai waye bata niƙo gari ta zo wajen Maman Hanan ba. Ko da wasa ba sa zance a gabana fahimtar hakan da nai ya sanya ni da mun gaisa nake tashi na ba su waje. Gudun kar na takura su. Ina sallah ta ɗago labule ta yi mini sallama ko da na idar. Kallon ƙofar na yi haka ne na ji zuciyata ba ta gamsu da ita ba. Ko in ce jininmu bai zo ɗaya ba. Tare da Yaya Auwal suka dawo muka ci abincin dare kamar yadda muka saba. Kafin muka yi musu sallama muka wuce ɗaki. Tun ina wanka a banɗaki nake saƙa da warwarar yadda zan tunkari Yaya da magana. Har na fito na gama shirin kwanciyata a hankali na saci kallonsa. Yana zaune saman gado yana duba littattafan ɗalibansa da ya ba su aikin gida. Ba tare da ya ɗago ba ya ce da ni zo ki zauna. Ban yi musu ba na zauna kusa da shi ya tura takardun gefe guda. Yana fuskanto ni sosai. Har ina jiyo saukar numfashinsa. Ɗaga mini gira ya yi, ina jin ki. Menene kike son sanar da ni? Dan yanayinki ya nuna bakinki yana ɗauke da magana. Ras, na ji gabana ya faɗi. Na ɗan yi jim kafin na aro jarumta, na yafa wa kaina, na soma cewa, Yaya, daman wani alfarma nake son roƙa a wajenka. Na'ima, kin wuce roƙon alfarma a wajena sai dai ki ba da umarni. Faɗi ko menene ina tabbatar miki in dai bai fi ƙarfina ba har kin samu. Muskutawa ne kafin na ɗaura da Yaya, daman magana ce akan karatuna. Ka san na kammala ƙaramar sakandare shine nake son ɗorawa izuwa gaba. Idan na sami yarjewa da goyon bayanka. Shiru ya biyo bayan zance na na ƙarshe har sai da na sha jinin jikina zuciyata ta buga da ƙarfi. Shikenan ta faru ta ƙare. Sai da ya yi gyaran murya yana gyara zamansa ya ce, "Burinki ne? Hakan burinki ne? Kuma kin tabbatar zai sanya ki cikin farin ciki?" A hanzarce na ɗaga masa kaina da hakan ya ba shi damar ɗaurawa da cewar, matuƙar hakan shi ne burinki, tun gabanin haɗuwarmu da ke, ba zan miki katanga da tabbatar da mafarkin rayuwarki ba. Ni Yusuf mijin Na'ima na yi mata izini da kuma yarje mata ta ɗora da karatunta har sai ta cimma burinta. Ba kuma hakan yana nufin ba na kishinta ba ne, illa iyaka na yarda da ita na kuma san wace ce na auro, na ajiye a cikin gidana. Kasancewarki mace kuma mai aure mai iyali ba shi zai sanya ki cire rai ga cimma muradin zuciyarki ba. Na ji duk tattaunawarku na ɗazu da Yaya Majid, kuma ya taɓa sanar da ni hakan. Ina so yanzu ki samu ƙwarin gwiwar tunkarar mafarkin rayuwarki har sai kin tabbatar da shi a zahiri ba mafarki ba. Farin ciki, daɗi, murna da annashuwa na gaza ware takamamme wanda ya ziyarci ruhina a wannan lokacin. Ban san yadda aka yi kunyata ta yi ƙaura daga gangar jikina ba ta wucin gadi. Dan ji ne na ƙanƙame Yaya tsaf a jikina tamkar wani zai ƙwace mini shi.
Jin muryarsa kamar mai raɗa yana cewa a sassauta min na samu damar zuƙar numfashi. Na janye jikina a kunyace yana mini dariyar da ya sa ni sunkuyar da kai. Ina wasa da yatsun hannuna nake faɗin, haƙiƙa yaya, babu wasu kalaman da za su iya kwatanta yawan farin cikin da nake ciki a yau. Na gode, Allah ya saka maka da alkhairi duniya da lahira. Yanda ka sanya ni farin ciki, Allah ya bani ikon zamantowa mace ta gari a gare ka. Tunda na fara yake bi na da kallo, murmushi ya gaza barin fuskarsa har na dasa aya. Ya amsa mana cikin faɗin amin amin ya Allah tawan. Kamar yadda kika roƙi alfarma a gare ni, ni ma zan roƙe ki da ki tsare mini mutuncin kanki a ko'ina kika shiga. Tun kafin ya rufe bakinsa na tare shi da insha Allahu ba zan taɓa butulce maka ba, sannan na yi alƙawarin riƙe maka mutuncin kaina da kuma na igiyoyin auren da ke bisa kaina. Kansa ya jinjina cike da gamsuwa da zantukan nawa, sannan ya ce gobe za mu je gidan Anty Binta sai na sanar da ita komai, da kuma su Abba su ma ya kamata su sani kafin komai ya kankama. Allah ya kai mu, amin ya Allah. Ya amsa da shi yana ɗage mini ido ɗaya, ba a sanar da ni shin menene burin abar alfaharin nawan ba. Sheƙewa ne da dariya sai da na tsagaita na ce ban da burin da ya wuce zama marubuciya kuma 'yar jarida. Kyakkyawan buri, Allah ya taimaka. Amin. Ban taɓa ganin daren da ya mini tsawo kamar wannan ba, ban sani ba ko don tsantsan tsakuwar da na yi ne, gari ya waye oho. Ban samu baccin kirki ba domin tsantsar murnar da na yi nutso a cikin shi ya hana ni hakan. Ban da burin da ya wuce gari ya waye, muna rayayyu kuma lafiyayyu. Na sami yarda a wajen iyayena da Anty Bintan da nake fata. Tun da na sallar asubahi ban komar da haƙarƙarina na kwanta ba. Na gama dukkan aikace-aikace na kasancewar ranar ƙarshen mako ce, wato Asabar. Babu makarantar boko, Islamiyyar safe kawai yaya ya je. Duk abin da nake yi murmushi kawai yake yi yana bi na da kalaman da suka ƙawata birnin zuciyata. Maƙil da farin ciki marar iyaka. Na'ima, Allah ya cika miki burinki. Sai da na rausayar da kaina na amsa da amin amin. Muna gama karin kumallo muka shirya, ne wa maman Hanan sallama muka fice a mashin ɗinsa. Sai da muka yi tafiya mai ɗan tsawo kasancewar tsakaninmu da gidan Anty Binta akwai tafiya. A ƙofar gidan ya ajiye mashin ɗin muka shiga ɗauke da sallama a bakunanmu. Ita kaɗai muka iske a gidan tana sauraron rediyo. Ganin mu ya sanya ta ƙara yalwata annurin fuskarta tana baje mana tabarmar da take kai ta yadda zai ishe mu. Sai da muka zazzauna kana duk muka haɗe baki wajen gaishe ta. Ta amsa mana ɗai-ɗai, ta yunƙura ta miƙe ta kawo mana ruwan sha. Anty, ke kaɗai a gidan, ina sauran yaran fa? Husna ta shiga maƙwabta kitso. Amir kuwa ya tafi shago, abbansu kuwa ka san ba mazauni ba ne. Kansa ya jinjina, ta ƙare masa kallon tsaf kafin ta ce, ki shiga ɗaki ki ajiye hijabin naki da jakar ki fito mana, ko ba kya jin zafin nan ne? Ko da yake ma yanzu da ragowar sanyin safiya. Saurin tarar ta yaya Yusuf ya cikin faɗin a'a anty, ai ba wuni za mu yi ba, daga nan ma gidansu za mu je. Daman wata magana ce take tafe da mu. Sai da ta ɓantari guntun goron da ta sunce daga gefen zaninta, ta furta cike da mamaki, to in ce dai lafiya, ba wata matsalar kuka samu ba tsakaninku. Lafiya ƙalau, babu wata matsalar tsakaninmu. Daman magana ce jiya muka tattauna da Na'ima kafin aurenmu. Ta kammala karatunta na ƙaramar sakandare ba ta samu ɗaurawa zuwa na gaba ba har aka yi bikin. Shi ne na ga dacewar ta ci gaba da karatunta don na lura tana da sha'awar hakan ita ma. Ni dai na amince mata, shi ne na zo mu tattauna kan batun, na ji naki ra'ayin. Kamar yadda iyayenmu suka bar miki amanar mu tare da nusar da mu yi miki biyayya akan komai matuƙar bai saɓa wa hanyar Allah ba. Kuma mu kasance masu neman shawararki akan dukkanin lamuran rayuwarmu. Shi ne dalilin kawo maganar nan gabanki. Taɓe baki dai tana masa wani irin kallon da na gaza hango ma'anarsa. Kana ta ɗan yi murmushi kafin ta ce to ai Yusuf banda abinka. Wannan ba neman shawara ta kake yi ba, hukunci ne ka gama zartarwa. Shi ne yanzu kake sanar da ni. Dukar da kai yayi cikin bata cikakken girmanta yake faɗin a'a anty, sanin kanki ne ba za mu taɓa zartar da wani hukunci ba sai da shawararki da kuma saninki. Ko da na yanke shawarar naki yana iya ruguje nawa. Sai da ta numfasa tana kawar da idanunta daga gefe ta furta.
Ku dai amanar iyayenmu ne a gare ni, kuma kullum cikin ƙoƙarin sauke wannan amanar nake, Yusuf. Duk abin da nake yi a kanku kuma daga yin ruwa da tsaki a lamuran gidajenku, so da ƙauna ne ya haifar da shi. Kuma ina gani na isa da ku ne shi yasa, amma gaskiya wannan batun nakan mai girma ne. Komawar matar aure makaranta gaskiya zan ce babu tsari cikin wannan lamarin. Kuma bai yi kama da abin da hankali zai ɗauka ba. Katse ta Yaya Yusuf ya soma yi, ta yi saurin dakatar da shi ta hanyar ɗaga masa hannu. Alamar ba ta son sauraron komai daga gare shi. Shiru ya yi, ni kam kamar wacce ruwa ya cinye tunda na zauna na kasa ƙwaƙƙwaran motsi, balle tofa wani abun. Yusuf, in dai ka yarda har yanzu amana ta ce to gaskiya ban amince game da komawar Na'ima makaranta ba. Kuma ba na son a ƙara tado da maganar, na gama. Na gama da ita, na rufe ta a nan an birni. In ba lalacewa ba me abin burgewa a cikin lamarin nan? Mace mai aure da iyalinta ta zira hanyar makaranta kullum tana tafe tana cuɗanya da garadan maza. Ina abin burgewa a cikin boko ga mace da har za ka yi wa matarka ta aure halaliyarka sha'awar ta tsunduma a cikin shi? Ƙululu cikina ya ba da sauti kafin bugun ƙirjina ya fara hawa da sauka tamkar farashin man fetur a gidajen mai. Wani kuka ya taho mini da na yi azamar toshe bakina a ƙoƙarin hana sautinsa bayyana. A sanyaye Yaya Yusuf yake cewar, Anti Binta, ba wai ina ƙoƙarin kaucewa shawararki ba ne, amma shi karatu a zamanin yanzu da muka tsinci kanmu a ciki ya zamto kamar wajibi ga ɗiya mace ko ta fuskar kula da gidan aurenta da tarbiyyar 'ya'yanta. Tabbas sai an ci karo da bambance-bambance da wacce ba ta da ilimi. Sannan ba kowace mace ba ce take ballagazar da kanta wai don ta yi boko. Wallahi da yawansu sun fi wanda ba su yi ba da suke ƙunshe cikin gida kamewa da tsare mutuncin kansu. Don Allah anti ki fahimce ni akan wannan lamarin. Sai ta ƙare masa tanadin kallo tsaf tana ta jan wani tsaki mai dogon zango haɗi da cewa, lallai Yusuf, dole ka zauna gabana kana tsaro min wannan zantukan daki-daki wani bayan wani duk akan mace. Wato ka ji daɗin aure ko? Ba shakka. Duk karatun bokon da za ta yi in ce dai ƙarshen abin a nan duniya za ta tafi ta bar shi ko zai amfane ta a lahira. Tunda yarinyar nan tana da ilimin addini daidai gwargwado, har haddan littafi mai tsarki gare ta, to ni ban ga abin da za ku tada hankali sai ta koma boko ba. Sai da ta ƙaurara aman muryarta ta ɗaura da Yusuf, ka natsu ka yi dogon tunani. Nadamar da za ka tarar a gaba nake hango maka, tun wuri gwara a yi wa tufkar hanci. Duk shiru muka yi kafin ta juyo kaina, ko ke kike son komawa makarantar? Kika matsa masa har ya taso ki gaba kuka zo nan kuke ɓoye min. Sosai wata zufa mai maiƙo ya karyo mini saman goshi, cikin rawar harshe da ƙoƙarin danne kukan da ke son ɓalle mini na ce, anti, daman ban ƙarasa ba ya Yusuf ya yi caraf ya amshe zancen, anti ko kusa ba ita ta taso da maganar ba, hasali ma ni nake sha'awar matata ta ƙaro karatu. Sai da ta kalle shi ni ma ta ƙare mini tanadin kallo kafin ta murmusa gami da faɗin, ba shakka. Allah sarki soyayya, to ni dai na gama magana, ra'ayi ya rage naka, in ka so ka je ka yi gaman kanka, ni dai nadama nake guje maka. Ke kuma in ma ke ce kika kitsa masa tun wuri ki dawo hayyacinki. Don ko a garin gaɓa-gaɓa ba a yi hakan ba. Duk da ban ɗago kaina ba amma jikina yana bani tabbacin idanun Yaya Yusuf suna kaina. Yake cewar za mu tattauna da Yaya Auwal, insha Allahu za ki ji yadda muka yi. To Allah ya kyauta. Amma ni Binta ina na taɓa jin wanga lamari duk tsawon rayuwata a duniya. Mutum da hankalinsa ya jingine aurensa ya koma boko, ilimin nasara. Daga ni har shi babu wanda ya ce ko kanzil, ba mu ƙara mintuna 10 masu kyau ba muka miƙe muka yi mata sallama muka tafi. Sai ƙara jaddada masa hatsari da rashin yiwuwar abin take yi har muka hau mashin muka nufi gidanmu. Duk iya ƙoƙarin da na yi don ganin na danne ɓallewa kukan da ke nuƙurƙusar rai da ruhina, amma abin ya ci tura. Daidai kwanar da ya karya na shiga layinmu babu shiri na tuntsire da kukan da ni ma kaina ban so fitowarsa ba a wannan lokacin. Don har raina na so na danne shi. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Mama Al'amin.